Assalamu alaikum. Sallallahu wasallam. Mun sake dawowa kamar yadda ɗazu muna cikin karatu sai kamar yadda muke faɗi ɗazu cewa yau mai kima za a je a samu wato wani ai masu kyau na kima na sanin darajar komai, tunda in an kai annabi fa an kai ƙwaƙwalwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ranan farkon da ka ji su, kaɗuwan da ka yi ba zai zama daidai da yadda ka ji a sauraro na karo na biyu ba. Karo na biyu da mai kunnen kariya fara sabawa, uzu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai na biyu ba. Haka kullum maganan kana ji yana rage maka jin nauyin magana, uzu billahi, har saba, wanda yake kuma ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Alƙur'ani, in dai Ƙur'ani bai gaya wa annabi irin wannan, zaka sa da Ƙur'ani ya rawaito mai tashin hankali dangane da sahabbai, dangane da zamantakewansa a gida, babu kaman hadisatul ifki da aka Ummul Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Amma don Allah ka je ka buɗe ki usbatun minkum la tasibu sharran lakum bal huwa khairul lakum hazza ula wa rizqun karim dan magfiratun wa rizqun karim. Idan ba hadisin sai da Aisha ba wanda Bukhari ya rawaito ifki ba, dan Allah wannan ayoyi zaka iya gane laifin da aka yi a ciki? Batun minkum, wanda suka kawo wannan magana ta wayannan wanda suka kawo wancan magana ta kage jama'a ne a cikin ku. Ba faɗi kagen ba, tunda an yi tarifi. Tasibu sharran lakum, kar ku ɗauka wannan abin da ya faru ne gare ku. Su kuma wanda suka kago din da kullum min maktasaba min al-ismi, wato yana da gurgudun maktasaba min al-ismi, abin da kin yana da shi. Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci shine Abdullahi dan Ubay dan Salul, to lahu azabun azim. Shi yasa shi ba masa hukuncin a duniya zafi, saboda Allah ya ce a bar masa shi, shi zai hukunta shi. Shi ba masa hukunci ba. Sai da Aisha kuma ta ce Abdullahi dan Ubay. To kaga wannan yana nuna kinaya wa manzon Allah. Amma ƙarya ƙazafi aka yi wa matarsa Ummul Aisha, amma Qur'ani da zo ba labarin bai faɗi ƙaryan saboda mutuncin sai da Aisha da mutuncin shi sahabin. Ani bai iya faɗin abin da aka ce Safwan ɗan Mu'attal ana tuhuman he dai kawai da ya ƙara magana ce ulaika mubarra'una mimma Ai ka karanta kissar, ka sake karantawa. Ka ɗauko tun daga farkon inda ja ka kare, ba za ka ji inda ya faɗi laifin ɓaro-ɓaro. Kinaya duk ya kare. Bitu maza al-ifka. Zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan qalu kum bi la ja'u alaihi ala maza ala al-ifki. Walakin inda Allahi humul kadhibuna. Kauna maza al-ifka shi la talaqauna al-khabar istalaqauna ta aka yi hazafin ta da sauƙin biyawa. Istalaqauna ma laysa lakum bi ilmun wa tasibuna hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Miri ake kawo. Wallahi sami'tu qultu ma yakuna atakallam bi hadha subhanaka hadha butanun azim. Wa yubayyinu lakum ayati wallahu alimun hakim. Har aka ƙare labarin nan saboda annabi babba ne a wurin Allah. Har ci ina ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, kaga ba danganta da sai da Aisha. Fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Kaga ba a danganta fahishan da kowane ɓangare ba. Dan girman halitta wanda shi ya bata daraja. A zo a ce fassara haka ya nuna. Yau aka jiya nake gaya muku cewa annabi na da martaban da ko wanda ya sallah a bayansa Allah kaca kaca zai da shi, ya tsine mar albarka, kuma ya ce ba zai yafe masa ba, ya la'ance shi. Kuma annabi bai taɓa roƙo Allah ya ce ba zai yi ba, sai wajen nema munafiki gafara. Sai ka ce isa lahum 70 marratan. Annabi ne zai addu'a sa bayan Allah bai karɓa ba. Jama'a ku Allah bai karɓa ba. Kun san laifin wancan? Ya taɓa annabi. Da Allah ya wa laifi, Allah zai ce ya yafi. Amma in annabi ya taɓa, in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, yayi wa Allah laifi. Wastaghfara lahumur rasulu, kaga istighfari marratan wahidatan kenan. La wajadullah. Annabi ya nema margaba su, Allah ce ba zai yi ba. Annabi ko ce law alimtu hum lazit, da na san in na ƙara kansa bai za musu gafara, wallahi da na. To ƴan uwa, wayannan fa sun ga annabi fa, sun yi sallah da Qur'ani ya rawaito munafikai sun faɗa kan manzon Allah. Wala in sa'alta miskita la yaqulunna inna abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Duka faɗi magana mai darika annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai maimaita. Sai dai ka je na cewa a menene in ya ce Urdan, sai ce me suka ce mun tambaya ne, sai ce wala qarqalu kalimatul kufri. To a ga mana kalimatul kufri.
Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da imanin wa hammu bima illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadli. Sun ana ganewa. To mu muna so mu ji me suka faɗa, sai ce a kalman kafirci ne. Saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya koya mana ko mutunci annabi, gara a ɓare abun a fili don jama'a su sani. A'a, ya tuntuni fassarar da ake ba yau suka shigo hannunmu ba, ba yau Bukhari ya iso ƙasar Hausa ba, ba yau Muslim ya iso nan. Dan me sai kwanakin nan 'yan shekarun nan fassara ta canza? Je muka fahimci ashe tuntuni fassarar da ake mana ba daidai ba ne, ashe fassarorin zagi ne. Yanzu larabci ma'ana masu cewa ashe wancan fassarar ba daidai ba ne. Zai fassara nassoshi ya gaya wa al'ummar musulmi su fahimci su ce eh ya fi na Imamun Nawawi, ya fi na fassaran wani malamin mai shari alƙali ko wani. Haba jama'a, haba jama'a, a tasaddiluna da faɗa a magana ta nake cewa larabci fa shi kaɗai ne yaren da ni dai yana da majazi, yana da haƙiƙa. Ana ganewa? Yana da ne a fasaharsa da balagarsa, kalma ɗaya rubutun harafin ɗaya, amma wallahi za ga kalma ɗaya tana nufin baƙi ƙirin kuma tana nufin fari. Haruffan adadinsu ɗaya, yadda ake furtawa iri ɗaya, bayi da bambanci. Siyaki misali kamar kalmar sarim cikin suratul qalam yana cewa fa asbahat kas-sarim. A larabci tana iya ɗaukan fari sol, kuma tana iya ɗaukan wai ba wai bakin da ya kusa da fari, wanda kuma ya nausa ya fari. Hannun riga suka yi ce gawa da mere fari sol sarim, baki kiran sarim. To in ka zo suratul qalam ya za ka gane wannan ke nufi? Yana magana fa'abal jannati iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala ba su istisna'i ba, kawai sun rantse la yasrimunnaha musbihina. Da gonar ta ƙone sai ta zama swari. Baki kirin ne ko farisal, je ka nemo ƙonanniyar gona kaga in ta gama ƙone a farisal take. Baki kirin ɗin yake nufi kenan. Fatana da musbina. In kuntum sarimina, dan sun ce la yasrimannaha in kuntum sarimina. Fantalaka ka tuna can kuma ce wala tukafir biha wabtaji bai zalika sabila. Gulma dan kar aji Allah me suke ta kafa tuna Allah ya yarkulanna al-yawma alaikum miski. Ana ganewa? So wannan yana nuna maka cewa don Allah ya uwa ne baki a kame kunnuwa don Allah duk kalma duk In dai wai zai taɓa, ko da mai da zance zai taɓa mutunci don Allah. Kuma mu koma fassaran da tun da shi ake kai tun ba yau muka fara karanta Qur'ani da hadisi ba, ba yau suka iso mu ban mu ce wai an kawo mana su ba. Mun karanta su a hannun malamai, an fassara mana, su ma malaman fassara musu aka ba su. Tun ana fassara shi da Larabci kan iso fassaran Hausa. Yiwu ga fassara da aka saba da ita lokaci guda wani sabon fassara da ita mutunci annabi. Ba mu gane ba shi cin mutunci annabi ake, a'udhu billahi, wannan ba magana ba. Kamar yadda na faɗa, inda hadisul ifki har aka kare ba a faɗi kalmar zina ba. Aka yi ta yi har aka kare saboda mutunta annabi da iyalansa. Amma Qur'ani ya ƙi ambatawa saboda girmama annabi, sai hadisi ne zai zama wai fassara in an duba kaza yana nufin suka ne. Ga Qur'ani ma wanda laifin an laifi ne, laifin har labarin ya kare ba sunan laifin. Kawai subhanaka hadha butanun azim ina ne bin shi alfashi bil zai amana azabun nufin wayanda suke so amma ba faɗi wanda suke so a danganta fahisha ga wance kowa ne ba. Hatta ordinary musulmai, Allah in ya zo gaya mana abin da ya shafi mu'amaloli, ba fa annabi ba, mu sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ba. Ibn Abbas aya cikin ya zama idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Mastumun nisaa, ka sa ku kira da take kanta aula mastumun nisaa, to mu muna kanta au masatan. Ibn Abbas ya ce wa haza ya'ni aljima', wannan fa yana kinaya Allah yake muku, yana nufin abin da shafi mu'amala tsakanin ma'aurata ne. Amma to in dai Allah zai mana kinaya mu ma halitta haka, Allah ya sa ya kiyaye, Allah sa a fahimta, Allah ya yi mana wannan masifa da mu ya hanyar da aka saba da shi na girmama annabi, da in an faɗe shi salati baya sauka kan rigansa, ko ƙuda bai sauka kan jikinsa, barantana a tsarki da tsafta. Wanda ya dangana annabi wani abu mara kyau, kowane ne, wallahi ya halaka. Su dai malamai da suka rawaito har aka fassara har aka iso inda ake, babu da aka da Allah da annabi a kiyaye. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih.